Barka da safiya masu kallon mu, barkamu da uwar haka, barkamu da kasancewa da ku a cikin shirin Barka da Safiya. Kamar yadda kuka sani, shirin Barka da Safiya shiri ne wanda yake ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa. Sunana Aisha Salisu Muhammad tare da abokin aiki
Salisu Ibrahim Gadas, wanda za mu kasance tare da ku a cikin shirin Barka da Safiya na wannan safiya. Shirin Barka da Safiya shiri ne wanda ke kawo muku ƙayatattun shirye-shirye domin jin daɗi da kuma iyalanku. Sannan mukan yin tsokaci akan wani maudu'i da ya shafi ƙasa ko kuma al'umma baki ɗaya. Amma masu kallon mu, kafin nan ku dakace mu.
Kirin kirma da kirna kirna ba a taba musu cinikin goro su zama kanzan kanzan, tun da birna birnar kafaɗar birintu su suke jawo bari da baran barama da katan katana a tsarin mulki. Kuma hakan ita ta kan sa mai mulki yayi wa zuƙun kurmusu da dukiyar ƙasa, ko ya shakatitiyan kankan, ko mai da tsarin mulki kalmasurin doron kunkuru, ƙasa da yan ƙasa a dinga karatun kurma kurmami na gagara karantar karatun mulki. To kaga maganin kukan zuci da idon zuci, ido ba mudu ba ne amma ya san kima. Na san mai tambaya zai ce da da ido da na gani yayi kyakkyawan tsarin mulki yake. Malam, dan sanin kyakkyawan tsarin mulki, ajiye idan madubin dubarudu, kalli shirin Madafan Iko na farin wata sha kallo. A nan ake fahimtar mahimmancin kallo na kallon kallo tsakanin mai mulki da wanda ake ganin sa matsayin dan kallo. A cikin shirin Madafan Iko ake cirewa ido tsawuriya, ai tsam a tsanake, a faɗi tsarin mulki tsamiyar tsada ta jika ta yi tsami a inda aka karkata tsarin mulki, kuma tsantseni da rashin tsanasi tasiri a lokacin da aka getta tsarin mulki. Shirin Madafan Iko na farin wata sha kallo ya sake zubo zubin zunzurutun zubar jadawali. Ko malam, kai dai kalli shirin Madafan Iko na farin wata sha kallo, ka zama kaman profesan sanin mulki da ya samu kambun kandiri daga jami'a. Shirin Madafan Iko na farin wata sha kallo, ka sha kallo a kayan kallo don jin daɗin kallo, ko kuma ka ji mu a tashoshin rediyon mu na Vision, Zamfara, Sokoto, birnin Kebbi, Katsina, Kano, Kaduna, Gombe da birnin tarayya Abuja.
Barkamu da dawowa masu kallon mu, ina fata kuna tare da akwatin talabijin ɗinku inda kuke ganin Barka da Safiya a daidai wannan lokacin da muke gabatar muku da shi. Shirin Barka da Safiya shiri ne wanda yake tattare da abubuwa a dunkule na abubuwa daban-daban. Kamar inda za mu kawo muku shirye-shirye masu ilmantarwa da kuma tattaunawa da za mu yi don gargaɗi da kuma fahimtar da mutane da kuma ƙara wato buɗe ma mutane ido, sai kuma waƙoƙi da za mu saka muku don nishaɗin ku da kuma sa muku farin ciki a cikin rayukanku. Barka da safiya.
Barka da safiya, Aisha.
An tashi lafiya?
Lafiya ƙalau, ya yau?
Lafiya ƙalau.
Ya gida?
Lafiya ƙalau, yau take Laraba.
Na'am, haka take.
Ta ba ranar samu.
Wannan gaskiya ne.
Za mu fara buɗe shirin da hannunka mai sanda wanda Salisu tare da babban baƙon shi za su tattauna akan al'amuran siyasa, rashin tsaro, cin hanci da ma rashawa. Sai kuma mu je mu ɗauko muku wato taskar VOA.
Wanda muke karɓowa daga sashen Hausa na Muryar Amurka.
Ina muka bar wasan dambe?
Wanda muke kawo muku daga nan tashar farin wata sha kallo.
Sai kuma mu ƙaƙƙare muku wato daga bakin mai ita.
Wanda muke karɓowa daga sashen Hausa na BBC London.
Iya abubuwan da muke ɗauke da shi a yau take Laraba, da wa'annan za mu fara kuma da su za mu ƙaƙƙare shirin namu wato na Barka da Safiya.
Na'am.
Salisu, a batu ne na ce ya kamata mu da mu ƙara ɗan fahimtar da mutane da kuma ƙara bayani sosai akan mutane da suke cikin wannan mawuyacin hali.
Na'am. Hali.
Wato jiya Talata an wayi gari da tashin cewa mai ya ƙara kuɗi, wani wajen zaka ga ana cewa 850, wani wajen 950, wani wajen 1000 da ake siyarwa. In ka duba mutane sun shiga mugun tashin hankali daga jiya zuwa yau.
Sosai.
In ka duba mutane sun shiga wato yanayi daga jiya zuwa yau Laraba, za ka ga inda mota yayi wahala, mutane da yawa akan titi babu abin hawa, ma abin hawan ma suna tsoron fitowa su ƙona mai da suka sha ko kuma amfani da ma motar su ba don komai ba saboda suna ganin cewa ba a haka mai kaɗai zai zauna ba.
Ƙwarai kuwa.
Wato tsadar shi za ta fi hakan. Wanda gwamnati ta yi maganan cewa ita bata san da ƙarin wato wannan kuɗin man ba. 'Yan kasuwa ne da suka fito suka yi ƙarin kuɗin su iya nasu.
Wanda wasu kuma a bincike ko kuma a namu fagen da muka binciko muka duba muka ga cewa NNPC an wayi gari, wato tun ranar Litinin, wanda labarin su a yanar gizo-gizo a ko'ina ta yi yawa, ta yi ƙamari, inda ka ji labarin cewa sun shiga mawuyacin hali. Akwai ma wani parastatal ko kuma ɓangarori inda suka ce ba za su iya riƙewa ba, za su siyar da shi. Wani ɓangarorin kuma suna cewa bashin da ake bin su ya yi yawa kuma ya fi kimanin da ake tunani, wanda ya kai ga cewa man da ake da shi ma ba za a iya siyarwa ba saboda ba za su ma iya ba da kuɗin su wasu abubuwa ba na ɓangarori.
Bin su.
In ka duba kwanaki an samu labarin cewa pipes da yawa na NNPC na in ka duba akwai lokacin da aka yi bayanin cewa pipes da yawa sun faffashe a NNPC, inda aka ce ba ma kuɗin da za a yi wannan gyaran wannan pipes ɗin.
Gyaran.
So a bincike dai a gabaki ɗaya in ka bincika cewa lallai talauci ba mu kaɗai ba ne ko kuma ba kowa ba ne. Wato ta shafi kowa da kowa ne, har da ma ƙasar.
Har da ƙasan.
Yanzu har ta kai da cewa 'yan gwamnatin ma ta fara shafan su ta wannan abun. Because in ka duba ana siyar da mai 600 da wani abu, aka koma 700, aka zo 800, yanzu har ta kai da an kai ga 1,000. A wani wajen ma za ka ga ana siyarwa 1,500, wani wajen 1,200. Ya zamto kasuwar bata da standard. Duk inda ka je ka samu mai, in ka je akwai waje mai arha wanda za ka daɗe ka bi layi har sai ka yi kwana 2 zuwa 3 kafin ka samu. Mai tsadan kuwa a inda za ka sha a cikin kwanciyar hankali shine za ka cewa ana sayarwa 1,150, 1,200, 1,300. To ka ga particularly gabaki ɗaya an maida wato mai kamar irin ka tsaya a kan titi ka sha na cin hanci, ko kuma zan ce ka sha na baƙin black market kenan, kamar cinikin gyaɗa, inda zaka tsaya ka tsaya kana cinikayya kuma duk inda ka samu da halin da ka samu hakan zaka siya.
Kamar dai cinikin gyaɗa.
Ina ga batun dala, daga jiya zuwa yau ita ma mummunan tashi ta yi, Salisu. So rayuwa in ka duba gabaki ɗaya cewa ta wargitse. Ana cikin mugun talauci, ga rashin tsaro, ga kuma harkoki da na ci da siyarwa. A batun mai kaɗai daga ranar Talata, ranar da abin ya faru da safe, komai a ƙasar ta tashi.
Komai ya tashi.
Daidai da shinkafa da zaka siya sai da ta ƙara wato kuɗi, da ana siyar da ita 2,800, amma a yau da na bincika shinkafa ana siyarwa 3,500.
Ƙwarai.
Kaga an ƙara ma kowace shinkafa wato naira 1,000 akan abin da ake siyarwa a kwanaki. Wannan bala'i ko kuma talakawa da suke cikin wannan abu ya za su ƙare da rayuwarsu? Inda har yanzu wato albashi yana nan tsaye a yadda yake tun da tun kafin abubuwa su fara abun nan, har yanzu standard ɗin albashi a haka yake, bai ƙaru ba kuma bai ragu ba.
Yanda yake.
To ya rayuwar za ta kasance? Inda muka san wasu ƙasashen da irin waɗannan sun faru, za ka gani albashin kowata ɓangare an ƙara ta, wanda albashinka ya ishe ka standard ɗin kashewa, ba za ka ji wato ciwon abin da ke faruwa ba a ƙasarka.
Ma'aikata. Wannan raɗaɗin abin da ke faruwa ba. Haka ne Aisha, wannan gaskiya ba ƙaramin ƙalubale ba ne ga ƙasa gaba ɗaya. Duba ga ganin cewa Aisha, duk da da muna gani ko kuma muna cece kucen cewa ai talaucin iya talaka ne kawai, iya talakawa ne kawai suke fama da rashi da kuma wannan. Sai gashi abin mamaki inda ƙasar ke samun kuɗin da inda ƙasar ta dogara. Aisha, kamar mutum ne ya zamanto ɗan kasuwa. Kullum babu inda yake samun kuɗi sai in ya je kasuwa ya buɗe shago ya zauna ya saida. Sai ya zamanto kuma kasuwar da yake zuwa, shagon da yake zuwa yana buɗewa, sai ya zamanto babu kasuwa a cikin shagon, babu abin da zai sayar a shagon. Sannan kuma sai uban bashi da ake bin sa, in ya buɗe babu kaya ballantana iya biyan bashin, sannan kuma ga bashi.
Wato ya zamto cewa makullin da ake inda kake siya ma babu komai a ciki har sai ka ci bashi a tattare da ita.
Babu komai sai ka ci bashi a kansa. To kusan haka yanzu ƙasar ke ciki a yanayin yanda suka fito suka yi bayani, a yanayin yanda muka samu labari daga yanar gizo-gizo, inda kuma sanarwa ya fito da rahotanni da suka fito.
Da kuma rahotanni suka fiffito.
So don haka mu kuma da shi za mu yi aiki a matsayinmu na 'yan jarida, abin da suka faɗi da shi za mu yi aiki, saboda ba Allah Misir ba ne ballantana mu iya gane abin da ke cikin su. So idan har haka ne ya tabbata abin da suke faɗi, Aisha, ya kamata duk ɗan Najeriya ya zauna ya fashe da kuka. Fashewa da kukan ba wai ya Kuka na hawaye ba, a zuciyarsa ya san cewa ƙasarsa na cikin wani hali.
Inna lillahi wa
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kenan. Saboda Aisha, duk abin da ake tunani yau, tun man nan muna shan shi a ₦195, ya zamanto an zo an fara sai da shi 400 da wani abu, ya zo 600. Aisha, ana cikin wannan bala'in, shugabannin ƙasar nan ba su fito sun kawo wani mataki ko kuma sun ɗauki wani mataki, Aisha, da zai dakatar da hauhawan wannan abubuwan da ke faruwa ba. Kowa ya ja gum ya zauna kawai, sai dai a fito a ce ma talaka akwai wani tsari da za a fidda wanda talaka zai amfana, wanda talaka zai ji daɗi. Aisha, wanda har yau daga janye tallafin man fetur ɗin nan har yau babu wani shiri, babu wani tsari da aka ce gashi nan gwamnati ta yi wanda talaka za su amfana ko kuma zai ɗauke musu wannan raɗaɗin nan na janye wannan man tallafi. A bashi nan ba a ma'anan ba, inda ma a ƙarin da aka yi na farko gwamnati ta yi ƙoƙarin daidaita farashi akan wannan, ta tsaya ko da na shekara 2 ne ko kuma na wa'adinta na farko shekara 4, kafin nan mu ga me zai gudana, to da za a iya cewa ma ta yi abin a gani.
farashi
Amma Aisha, abin al'ajabi, abin mamaki da har kalma daga fada za ta fito, daga fadar shugaban ƙasa zai fito akan cewa gwamnatin bata san da wannan ƙara kuɗin mai ba. To idan har aka ce gwamnati bata san da wannan ƙarin kuɗin man ba, to wa ya ƙara? Sannan muna nufin ƙasar tana tafiya babu shugabanci kenan?
Abin duba a nan, Salisu, ba na kashe numfashinka ba ne, na cewa farashi na daban-daban inda shugaba ya bada sati ɗaya, 'yan kasuwa su mayar da farashin duk abubuwan da suke siyarwa a farashi ɗaya. To ya kake ganin batun zai kasance ta ɓangare ɗaya? Kayan abinci a jiya zuwa yau Ya tashi da kaso fiye da 20 akan abin da ake siyarwa.
ya tashi.
A hakan ne za a saka wato price control? Ina price control zai fara?
Ba zai ba.
Ta wani ɓangare zai fara?
Ba zai ba.
Ta wani hanya za a fara shi?
Ai Aisha, kamar yadda muke faɗi a koda yaushe, tun ran gini tun ran zane, ya kamata tun kafin ka yi wani hukunci ka san menene ba'asin wannan hukuncin. Yanzu misali, mutum ne da matarsa, ta yi mai laifi, yana so ya sake ta. Ya kamata kafin ka sake ta ka san cewa to me zai faru bayan ka sake ta, wani yanayi ke za ka shiga, ita wani yanayi za ka yi balancing kafin ka yi. To ina ganin an yi abubuwan nan gaba ɗaya, Aisha, tun daga hawan mulkin nan an yi hukuncin nan ba tare da tunanin me zai haifar ba. Akwai abin da in ka riga ka kunce shi, Aisha, kamar ruwa ne a misali a ce a dam ko kuma a kogi, ka buɗe shi ya tafi, baka isa ka ce kai za ka bi wannan ruwan a guje ka dakatar da shi ba.
Wato in ya ɓaci ya ɓaci.
In ya riga ya ɓaci ya ɓaci. To kin ga Aisha, mun riga mun baro abin tun a baya. Ya kamata a ce tun kafin a ɗauki wannan matakin, Aisha, ya kamata a ce gwamnati kafin ta janye wannan tallafi ta san da cewa ire-iren wa'annan abubuwan zai faru, wanda kuma ba za ta iya magance abin ba. Saboda me? In har ka riga ka san kaman yadda na bada misali, kaman kogi ne ka sake shi, bayan ya tafi sai ka zo ka ce kuma zaka wannan ɗinsa, ba zai yi ba Aisha. Yanzu magance wannan hauhawa kayayyakin nan bai yiwuwa gwamnati ta yi a lokaci. Wannan daidaituwan farashin, idan gwamnati yau aka ce ta daidaita farashin mai, to kar ki manta dala ya riga ya hau. Gwamnati ba ta da ikon da za ta iya dawo da wannan farashin. Tana iya dawo da farashin mai, mun sani, amma dala da sauran kayayyaki, yanzu ke yau ɗin nan kin je wajen siyan shinkafa, sai da aka yi ƙarin wajen ₦1,000, abin da yake ₦1,500 kika same shi wajen. To kin ga gwamnati ba ta da hurumi kuma ba ta shirya ba, ba ta ce ma ba ta da kuɗin da za ta iya biyan wasu abubuwa, ina da kuma kuɗin da za ta iya daidaita farashin abubuwan da ke gudana a ƙasa. Kin ga wannan ba ƙaramin
To abin farin ciki a nan, Salisu, shine wadda muka ji labarin cewa Dangote zai fara siyar da nashi man, tunda har sun fara killace yadda mai zai shiga kasuwa, wanda aka ce suna wato alaƙa tare da gwamnati, suna bi kuma suna bibiyar yadda abin zai shafi kowa da kowa, kuma kowa zai sami wannan man. So ganin cewa ga hakan, so muna ganin cewa za a samu sauƙi ta wannan ɓangaren, duk da cewa in mai ya yi tashi a ta wani ɓangaren na Dangote zai samu, har mu samu sauƙi ga dukkanin mabuƙata.
Gaskiya ne Aisha, kuma ai dama abin da ake so kenan. Kin ga a hakan ya nuna, shi yasa muke kira da sauran masu arzikin ƙasa a irin wannan lokaci. Kin ga yanzu misali Aisha, da a ce irin wannan matatan Dangoten bai yi shi ba ko kuma babu shi, to kin ga da ba mu da tunanin cewa ai akwai wani Alternative kenan, bi ma'ana wani hanya da za a iya bi gwamnati. To amma wannan tunda har Allah ya sa wannan labari ya fito, kuma ina ganin labari ne wanda zai daɗaɗa ma al'ummar Najeriya rai, kuma zai ɗan faranta musu, kuma zai kwantar musu da hankali a cikin irin wannan tarzoma da aka shiga, irin wannan bala'i da ake ciki, ga tsadar rayuwa. Aisha, yanzu a ce a jiha, a bar Abuja ma ne zaka iya samun man 900, yanzu a jiha ya kai wajen naira 1,000 da wani abu, 1,100, black market ma har 2,000. To ina ɗan adam zai kai wannan?
Sai dai mu ce Allah ya kyauta, kuma Allah ya kawo mana ƙarshen wannan abubuwa da muke ciki, kuma Allah ya daidaita dukkanin irin wa'innan abubuwa da muke ciki. Ya kamata mu je fagen nishaɗi.
Haka ne, masu kallo, muna fatan kun ilmanta da wannan tattaunawa da muka yi, kuma wa'anda muka yi don su shugabanni kenan. Allah ya sa a daidaita, kuma Allah ya sa a samu sauƙi akan wannan tsadar rayuwa da kuma halin ƙaƙani kai da al'umma ke ciki. Da fatan masu kallo kun ilmantu.
Da wannan muka kawo ƙarshen shirin namu, wato na Barka da Safiya. Sai kuma goben Allah ya yi za mu kawo muku sababbin shirye-shiryen da muke ɗauke da shi, inda za mu kawo muku abubuwa na musamman na daban. Za ku iya kallon mu kai tsaye a wayoyinku na salula, inda za ku aje manhajan Farin Wata, ko ku je www.farinwata.ng, ko kuma ku je Canal Plus ku kalle mu, ko ku je StarTimes Channel 178/470. Mukan fara Barka da Safiya da ƙarfe 8 har izuwa ƙarfe 10, kuma mukan sa maimaici da ƙarfe 5 har izuwa ƙarfe 7. Za ku iya ɗaukar lambobinmu da ke ƙarƙashin akwatin talabijin ɗinmu don kasancewa da mu a cikin shirin, ko ɗaukar nauyi, ko kuma ba mu shawarwari a dukkanin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a tashar Farin Wata Sha Kallo. A madadin dukkanin abokan aiki wanda suka taimaka shirin ya zo muku, musamman Shu'aibu Sani da ya ɗauki wannan shirin, ni Aisha Salisu Muhammad da na shirya na gabatar tare da abokin aiki Muke ce muku
Salisu Ibrahim Gadas. barka da safiya.